سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka, ina yi mana barka da wannan lokaci, ina mana barka da wannan safiya. Fatanmu Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya haɗa mu da dukkanin alkhairai waɗanda ya tanada a cikin wannan yammaci mai albarka, ya tsare mu daga dukkanin sharri, ya gyara mana halayenmu, ya sassauta mana halin da ake ciki, musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ana ta zanga-zanga da abubuwa sun rikice. Allah tabaraka wa ta'ala ya saita mana komai, ya gyara mana ƙasar mu, ya dawo mana da al'amura su koma cikin yanayi mai tsari kyakkyawa kamar yadda suke a da ko fiye da haka ma. Allah ya sa haka, amin. Bayan haka, ƴan uwana masu albarka, kamar yadda kuka ga title a sama, cewa za mu tattauna ne tare da ku dangane da abin da ya shafi abin da waɗansu bayin Allah suka ɗauki gabarar gabatar da shi a 'yan kwanakin nan. La'alla da sunan cutarwa zuwa ga masu da'awar sunna ko kuma aibatawa zuwa gare su ta hanyar ciratar waɗansu abubuwa a cikin karatukansu na samun tuntuɓan harshe ko kuskure a gurin biya wani baƙi ko ɓatan wasali ko wani abu mai kama da wannan. Shin menene mahanga ingantacciya dangane da ire-iren waɗannan abubuwa? Ina son mu kalli al'amura, mai musu kallo na adalci, kuma mai musu kallo na basira. Ni individually, ni Anas Idris Muhammad, zan faɗi wata magana wadda kai tsaye tana da alaƙa da ni. Da jiya, da shekaran jiya, da yau da muke magana, da gobe da za ta zo. Ban taɓa wa kaina wani kallo ko ganin cewa akwai wata riga a jikina wadda take saɓanin ta ɗalibin ilimi mai zuwa makaranta ya koyi ilimi ba. Wannan ta sa bana wasa da zuwa makaranta, bana wasa da zuwa ɗaukan darasi. Ina zuwa in ɗauki darasi da asuba da safe, ina ɗauka da hantsi, ina ɗauka da yamma, ina ɗaukan karatu da daddare. Wannan kusan abu ne na daily basis da ake cewa, abu ne kullum a cikinsa kake. Kuma ban taɓa jin cewa na gaji bari in tsaya ko bara in daina ba. Saboda haka ɗalibi ne ni, ɗalibin ilimi. Ɗalibin ilimi ko duk wanda ya amsa sunan ɗalibin ilimi, to har abada zai kasance cikin sifa ta gamsuwa da yadda da cewa zai iya yin kuskure ko zai iya yin abin da yake ba daidai ba a gyatta masa. Wannan ta sa ko da yaushe ƙofa a buɗe take. Za ka ga lokacin da wani zai ga kuskurenka a matsayinka na ɗalibi, sai ya ce da kai kayi kuskure a guri kaza, sai ka ji wannan ai mai ƙaunarka ne, yana nuna maka wani kuskurenka ne don ka je ka gyara. Kuma cikin ikon Allah zaka ga duk lokacin da aka yi ishara aka ce ga wani kuskure naka a guri kaza, to gobe ba za ka ji an maimaita irin wannan kuskuren ba. Saboda mun yarda mun aje kanmu a mahalli na ɗalibai waɗanda suke neman ilimi. To amma samu kuskure wannan baya hana ka sauka kuma daga kan gwadabe ko daga kan layi wanda kake a kansa.
Na karantar da al'umma, na fa'idantar da al'umma da kuma nusarwa. Kamar yadda hakan baya cire maka riga ta ɗalibta. Akwai da yawa daga cikin bayin Allah da 'yan kwanakin nan suka fito da wani sabon salo, shine ba za su bibiyi karatuka da ake gabatarwa, sawa'un ni nake gabatarwa ko malam wane ko malam wane, sai su ciro, sun fi cira kaman karatu irin na malaminmu Malam Adam Abdallah hafizahullah, sai a ce bara a ciro waɗansu kurakurai da ike yi. Wannan kurakurai da aka ce an cira, wannan suna nufin yanzu ba malami ba ne, wannan suna nufin kwata-kwata ba za a saurare shi ba, wannan suna nufin kwata-kwata ba za a fa'idanta daga gare shi ba. Babu shakka duk wanda zai yi wannan tunanin zai wahala ya zama na cewa yana da alaka da makaranta. Zai wahala gaskiya, in ban da wanda abin zai masa ɗumi ya masa zafi, yanayin yadda 'yan bid'a suke sawwara abin, sai ka ji abin ya maka girka, yanzu kaza gaskiya a tsaya kaza kaza kaza. Bayin Allah 'yan uwa da yawa masu albarka sun kira ni a waya akan abubuwa da bambanta. To a ƙarƙashin wannan mas'alar ina da jawabai muhimmai da nake da su zuwa ga 'yan uwa. Na faɗa ni mahallina da matsayina akan cewa sifata da yanayina a shirye nake kuma maraba nake kuma daidai nake da ne kuskure, kuma an gyara mun zan karɓa. Ban taɓa jin cewa ba zan yi kuskure ba, ban taɓa jin cewa ni ba ɗalibin ilimi ba ne ba. Wannan ba sifata bace, ba ɗabi'ata bace. Kuma ko da mutum ya kai kowane irin matsayi da yake tunani a harkar karatu, baya taɓa fita daga cewa shi ɗalibi ne. In ka yi karatun jami'a za ka ga yadda ɗalibi zai zake kundinsa, zakwakurin ɗalibi zai rubuta project ɗin shi, ya yi komai ya tsefe, amma in ya kai gurin supervisor sai kaga ana ta ja masa layi a ce nan ba kai daidai ba, nan kuskure ne, nan ba haka ake yi ba. Haka in ya gama digirin shi yana masters, idan ya je shi ma defense ɗin haka zaka ga ana cin gyaran sa. Haka mutum ya kai matsayin PhD ya je zai kare project ɗin shi da ya rubuta. Kaga yana PhD yana kare doctorate degree ɗin shi yana dependent, amma kaga yadda ake tsikararsa a ce tsaya nan tsaya nan. Kawai sai kai kana ɗan ɗalibinka kana ɗan zuwa ka je ka ɗauko karatu, wai wani ya ce da kai kai kuskure, wannan ya zama kaman abin aibu. Cin gyaran ɗalibi a harkar karatu a ce gurin nan ba daidai kai shi ba, kuskure ne, wannan ƙaimi ne ga ɗalibi. Ƙara wa ɗalibi allura ne na cewa ka zabura, dage wannan da kake yi ta zuwa makaranta, ka ƙara dagewa akan dagewarka. Idan baka iya guri kaza ba, ai ka iya can. In baka iya can ba, ai ka iya can. To can ɗin da kake da rauni ana sukarka a kansa, ana cewa kana da kuskure a kansa, to daure ka gyara. Shikenan. Dama kana zuwa kana koya, to sai dagewarka ta ninku akan dagewar da dan an taimaka maka an nuna maka wani guri da kake da rauni a kansa. Wannan kawai shine. A ƙarƙashin wannan, su waɗanda suka ɗauko wannan dagar ko wanda suka ɗauko wannan abin a matsayin aiki, duk da su ba san fuskokinsu ba ma, kawai mutane ne suka laɓe kamar sojojin ƙasa kenan. Suka laɓe suka ce ba za su dinga cirato ina ne wane i ɓatan nahau, ina ne wane i kuskure. To shi kenan yanzu ba malami ba ne. A ƙarƙashin wannan za mu ba su samfuri da malamai guda biyu ko guda uku nasu, manya-manyan malamai waɗanda suke yi wa nahau ta'annuti, waɗanda suke yi wa ilimi karan tsaye, suke ɓata larabci su ɓata nahawu a cikin zantukansu, wasunsu ma da takarda a hannunsu suke ɓatawa. Malami na farko za mu kawo Shehu Ibrahim Inyas. Wannan shine a sahun farko. Idan ya zama na mun kawo shi ya ɓata larabci, ya yi ɓarna a nahawu, kaga kenan za a cire masa rigan malanta, za a ce da shi jahili. Za mu tambaye su ne, za mu kunna kuma za mu ishara zuwa ga inda su ma za su koma su samu maganar. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kunna musu yanzu. Malami na farko shine Malam Ibrahim Inyas. Ina fata 'yan uwa su kasance tare da ni. Shehu Inyas akwai wata hutuba da i gabatar mashahuriya a ƙasar Murtaniya, tana cikin littafin Jawahirur Rasail.
Juz'i na 2, shafi na 54 zuwa shafi na 70. Wannan hutubar a nan gurin take. Tana da tsayi. To Sheikh Ibrahim ya yi sautinta, ya fita da ita sautiyan, an ɗauka. To a ciki bara ku ji wata gaba guda ɗaya wadda Shehu yake faɗa a cikin ta, ga abin da yake cewa.
القدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هذه صفات الله تبارك وتعالى. يقرر لنا العلماء في أول تعليم أن هذه صفات الله تبارك وتعالى، ومتى تركنا هذه الصفات لله تبارك وتعالى وصلنا إلى الفناء في الصفات.
Mun saurari wannan magana ta Shehu Ibrahim. Bara ku sake ji.
القدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والكلام.
Ya lissafo sifat, ya ce al-qudratu, as-sam'u, al-basaru, waye waye. To wayannan sifat din
والبصر والكلام، هذه صفات الله تبارك وتعالى.
Sai ya ce hadhihi sifatullahi tabaraka wa ta'ala.
يقرر لنا العلماء في أول تعليم.
Yuqarriru lana al-ulama'u fi awwal at-ta'lim. Yuqarriru lana al-ulama'u fi awwal at-ta'lim. Me suke cewa malaman?
أن هذه صفات الله تبارك وتعالى.
Anna hadhihi sifatullahi tabaraka wa ta'ala. Yuqarriru lana al-ulama'u fi awwal at-ta'limi anna hadhihi sifatullahi tabaraka wa ta'ala. Ku jawo wannan hadhihi sifatullahi dillahi. Barna ne. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba haka ake faɗa ba. Wannan guda ɗaya kenan. Ga na biyu.
متى تركنا هذه الصفات لله.
Sai ƙara maimaitawa. Mata tarakna hadhihi sifatu lillahi wasalna ila al-fala'i fi sifat, ila al-fana'i fi sifat. Bara mu sake jinta a tare to yanzu.
القدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هذه صفات الله تبارك وتعالى.
Sifatullahi.
يقرر لنا العلماء في أول تعليم أن هذه صفات الله تبارك وتعالى.
Anna hadhihi sifatullahi.
ومتى تركنا هذه الصفات لله تبارك وتعالى وصلنا إلى الفناء في الصفات.
To, kaga wannan magana ta Shehu Ibrahim kuskure ce. Yace yuqarriru lana al-ulama'u fi awwal at-ta'limi. Malamai suna tabbatar mana a matakin farko na fara karatu anna hadhihi sifatullahi ta'ala. A bisa cewa wannan su al-ilmu, al-qudratu, al-iradatu sifatun ne lillahi ta'ala. A gurin nan abin da Shehu Ibrahim yayi shine, kaga a nan gurin an ce anna hadhihi sifatillahi zai zama. Anna hadhihi sifatillahi zai zama shine daidansa. Saboda idan ka kalla kaga ga anna, wanda mun san anna tana cikin mansubatul asma, tana cikin ababen da ke yi wa al-asma'u nasaba, tana musu fataha ne, tana musu nasaba ne. To idan ka koma zaka samu cewa hadhihi ɗin ita sifat da ya ce anna hadhihi sifatu, to sifat ita wannan sifat din badal ne na hadhihi, wanda badal mun san yana cikin at-tawabi, yana ɗaukan shakal da komai na abin da ibi bayan nasa da ike badal ɗinsa. To yanzu kaga a nan anna hadhihi sifatillahi zai zama. Saboda me? Saboda idan ka kalli asalin kalmar ta as-sifat jam'i ne na sifa. Ita kuma sifa idan zaka mata jam'i za ta zama sifat. Kaga jam'u muannathu salim ake mata. Zaka cire ta'ul marbuta sai ka kawo alif ka saka, sai ka kawo ta'ul maftuha sai ka saka, sai ta zama sifatun daga sifa. Kaman tilmiza sai ka cire wannan ta'ul marbuta din, sai ka saka hamza, sai ka kawo ta'ul maftuha ka saka, sai ya zama tilmizatun. Kaga jam'u muannathu salim, jam'u muannathu salim. To idan ka koma cikin littattafan nahwu, jam'u muannathu salim yadda ake yin li'irabin sa, in za a masa raf'a ana masa raf'a ne da dhamma, amma in za a masa nasba ko za a masa jarra da kasra ake masa. In za a masa jarra ko za a masa nasba ana yi masa ne da kasra.
Sai a ce anna hadhihi, ba za ka ce tun daga anna ba sai ka ce sifatu, a'a, anna hadhihi sifati, tunda jam'u mu'annathu salim ne, shi kuma ana masa nasaba ne da kasra. Amma shehu a nan gurin sai ya ɗauko raf'a, sai imaka masa a gurin, sai imaka masa a gurin. Kaga wannan abun kuskure ne. Sai ya ƙara cewa wa mata tarakna hadhihi sifatu, shi ma anan hadhihi sifati shine yadda zai zama daidai a larabci. Amma mata tarakna hadhihi as-sifatu kuskure ne, saboda har yanzu anan as-sifat ɗin nan badal ne na hadhihi ɗin nan, badal ne na hadhihi. Amma kaga ga abin da shehu ya zo ya faɗa, bari an sake kunnawa ku ji.
القدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هذه صفات الله تبارك وتعالى. يقرر لنا العلماء في أول تعليم أن هذه صفات الله تبارك وتعالى، ومتى تركنا هذه الصفات لله تبارك وتعالى.
Wa mata tarakna hadhihi sifatu, hadhihi sifati ne. To yanzu ga shehu yayi bata anan, shikenan sai na fito sai na ce Shehu Ibrahim yanzu ya dawo bakin jahili. Idan ku mahaukata ne za ku iya yin haka. Idan ku mahaukata ne ba ku da hankali, yan bid'a, idan kuka ji mutum yayi lahani ko yayi kuskure gurin biya baki, saboda haka ya da jahili, to wannan yana lazumta muku sai kun saka wa shehun ku wannan rigar, domin wannan lahanin da jahilci ne kenan, ya dawo jahili daga yau, ya dawo mahaukaci bisa abin da yake ba. Ba ga na biyu, Sheikh Sharuf Saleh shine malami na biyu wanda za mu yi misali da shi. Shi kuma baraka da abin da yake faɗa akan wahdatul wujud.
وأرادوا أن ينسبوها إلى الصوفية بكل قوة، مع أن ابن عربي الحاتمي
Ma'a anna ibnu Arabi al-Hatimi, ma'a anna fa yanzu baka san anna fa, kaga zai zama ibna al-Arabi ko ibna Arabi, ma'a anna ibna Arabi, amma sai ya ce ma'a anna ibnu ismu anna fa. Yanzu sai a ce Sharu Sale bai san anna ba, bai san anna da hukunce hukuncen ta ba, bai san ita ce take, bai san tana yi wa. Kaga babu wanda zai ce Sharu Sale bai san anna da kuma hukunce hukuncen ta ba. Yanzu ka sake jin abin da yake cewa ma anna ibnu Arabi, ibnu Arabi fa, anna ibnu. Ka ji.
وأرادوا أن ينسبوها إلى الصوفية بكل قوة، مع أن ابن عربي الحاتمي
Ma anna ibnu Arabi al-Hatimi, ma anna ibnu Arabi. Yanzu kawai sai a ce da shi ya zama bakin jahili bai san anna ba da aikinta. Bara ka ji ga gaba ma ya ƙara wani guda biyu a wannan, za ka ji.
بكل قوة، مع أن ابن عربي الحاتمي اللي بيجعلوه رمز الاتحادية.
Kaga guda ɗaya kenan, mun kawo maka ɗaya na Shehu Ibrahim, ga ɗaya na Sharu Sale, bara ƙara maka na biyu nasa har wa yau.
وأن الحي والميت والشجر والبشر كل واحد، وأن الخلق والخالق واحد، هذه وحدة الوجود. أما وحدة الشهود،
Hadhihi wahdatul wujud, hadhihi wahdatul wujud, dai hadhihi wahdatul wujud shine daidai, saboda hadhihi mubtada ne, kaga wahdatu zai zama khabar ɗinsa. Amma yace hadhihi wahdatul wujud, sannan yace amma wahdatul wujud, ya amma za ta yi wa wahdata nasba, amma ce za ta yi wa wahdata nasba, tana cikin mansubatul asma dama, ai ba ta daga ciki. Inna wa akhawatuha sune suke yin nasba ko, suna nan guda shida: inna, lakinna, ka an, laita, la annafiya, ga sunan suna kasu guda shida, amma babu lam a ciki. Bari ka ji abin da yake cewa, bari a sake sa maka ji.
وأن الخلق والخالق واحد، هذه وحدة الوجود.
Hadi wahdatul Amma wahdatul wujud, amma wahdatul wujud.
أما وحدة الشهود،
Kaga wannan kuskure ne shi ma, mubtada da khabar. Zaka ce malam Sharu Sale yanzu bai san ana cewa Sharu Sale bai san mubtada da khabar ba, amma gashi yana kuskure a ciki. Ba wannan ba kadai, bara ka ji wani abu mafi sauƙi daga cikin abin da ya shafi ilimin nahau: huruful jar, min, ila, an, ala, fi, rubba, ba'un, kafun, lamun.
Huruful jarri ba. Wallahi bari ka ji yadda yake yi wa huruful jar. Huruful jarri dai, huruful jarri. Bara ka ji.
ده ابن عربي نفسه، ابن عربي نفسه بيقول بوحدة الشهود وليس بوحدة الوجود.
Ibn Arabi nafsu yaqulu bi wahdatil wujud. Ibn Arabi nafsuhu yaqulu bi wahdatal, bi wahdata. Sai dai zama bi wahdatil wujud. Amma babban shehi irin wannan yanzu za a ce shikenan yanzu wannan jahili ne bai san huruful jarri ba. Yaqulu bi wahdatal wujud hake ce. Ibn Arabi nafsu yaqulu bi wahdatal wujud. Bari ka sake ji. Haka ji.
نفسه ابن عربي نفسه بيقول بوحدة الشهود وليس بوحدة الوجود.
Yaqulu bi wahdati shuhud. Ibn Arabi nafsu yaqulu bi wahdatal wujud, bi wahdata. Sai dai ya ce bi wahdati. Yanzu kawai sai in sa kyamara in ce Sharu Sale jahili ne. Kawai sai in sa kyamara in ce dama bakin jahili ne, dinga tattaro su ga san yayi batan mubtada da khabar. Nan ga ismu anna can ya saka mata rafa, ya mai da ita marfu'a. Yanzu kuma ga harfu jar yayi batansa. Bi wahdati, ya ce bi wahdata, ya qulu bi wahdata shuhud. Bara an ƙara saka muku kuji, bara an saka musu su ji.
وأن الحي والميت والشجر والبشر كل واحد. ده ابن عربي نفسه، ابن عربي نفسه بيقول بوحدة الشهود وليس بوحدة الوجود. واحد. ده ابن عربي نفسه، ابن عربي نفسه بيقول بوحدة الشهود وليس بوحدة الوجود.
Shikenan sai in ce mar jahili, shikenan sai in ci mutuncinsa in zazzage shi. Ga wani huruful jar din shi ma wannan wani harfu jar ne. Bari ku ci abin da ya sake faɗa. Wannan kuma wata naduwa ce, ina tunanin ba a fi shekara ɗaya da yin ta ba. Ita ma a cikin ta in ka saurare ta zaka ji barna mai yawa, zaka ji abubuwa masu mamaki. Shi yasa na ɗauko ƙarami guda ɗaya na harfu jar. Bara ku ji abin da yake cewa shi ma.
وعدم تطبيقه بالطريقة التي تنعكس
Wa adamu tatbiq bi tariqa allati tan'akisu biha atharu. Bi tariqa, zai ce bi tariqi, zai ce bi tariqa. Zaka ji. Ba za san faɗa maka ji.
تنعكس بها آثاره وعدم تطبيقه بالطريقة التي تنعكس بها
Bi tariqa, a madadin ya ce bi tariqi. To irin wannan idan ka ce zaka dinga bibiya, ka ciro daga wancan, ka ciro daga wancan. Yanzu alal aqalla mun kawo daga mutum biyu wanda kowanne mutum ne da yake mu'tabar fi tariqa. Sheikh Ibrahim Inyas ƙarshen ya faɗi, Sheikh Sharif Saleh gashi ya faɗi. Idan wannan ya zama shine ma'auni, in dai kai batan wasali ko kai batan wana nahau ka dawo mutumin banza, to fa shehinan ku gaba ɗaya sun zube. To amma yaushe waye zai zo idan ka ta taku ku dinga wannan shirman? Waye zai dakata taku ku dinga wannan shirman tare da shi? Shi yasa lokacin da kuka ɗauko wannan abun, wallahi ba mu so mu kula ku ba. Wannan ɗin ma kawai saboda ƴan uwa da suke ta magana, wallahi al'azimu shi yasa muka ga dacewar ya kamata a ce mu ce wani abu akai. Illa iyaka an ce da kai kana da kuskure a guri kaza, ba laifi. Soyayya ce, ƙauna ce, wanda kai kuskure guri kaza, sai ka gane eh ashe ina da rauni a guri kaza, je ka gyara. Ba laifi ba ne, kuma babu kaskanci a ciki. Amma fito abin da abin a sura ta jahiltawa da zagi. Yanzu gashi mun kawo Shehu Ibrahim bilafzihi yana yin barna a Larabci. Gashi mun kawo Sharif Saleh guri biyar yana yin barna. Kana jin huruful jar bai san su ba. Huruful jar zaka ce bai san su ba. Su ne abubuwan mamakin ma na sosai. Bari ka ji wannan sosai, bari ka ji.
وعدم تطبيقه بالطريقة التي
Bi tariqan lati, bi tariqan lati. Yace bi tariqi, ya ce bi tariqa. Ka tsaya ka sake jin sa guri na biyu.
ده ابن عربي نفسه، ابن عربي نفسه بيقول بوحدة الشهود وليس بوحدة الوجود.
Ibn Arabi nafsu yaqulu bi wahdati shuhud, bi wahdata, bi wahdata, zai ce bi wahdati, ya ce bi wahdata. Kuma Sharif Saleh ne. Bari ka sake jin sa.
وأن الحي والميت والشجر والبشر كل واحد.
وأن الخلق والخالق واحد، هذه وحدة الوجود. أما وحدة الشهود،
Hadhihi wahdata, wahdatu ne ce wahdata, hadhihi wahdatu wahdata. Ga Sheikh Ibrahim Inyas gashi.
القدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هذه صفات الله تبارك وتعالى. يقرر لنا العلماء في أول تعليم أن هذه صفات الله تبارك وتعالى.
Anna hadhihi sifatullahi, hadhihi sifatillahi zai zama jam'u muannathu salim, dole nasabarsa da jarrarsa duk gaba ɗayan su da kasra ake yi. Amma ya ce ma anna hadhihi sifa, anna hadhihi sifatullah, wa mata tarakna hadhihi sifatu, hadhihi sifati zai zama. Kuma Sheikh Ibrahim ne yayi. Yanzu shikenan ya dawo jahili balidi, ba za a kula shi ba. A dinga aje komai a mahallinsa, komai a bashi a mahallinsa. Amma aka ce za a ɗauki wannan, yanzu Ibrahim Inyas ya zube, Sheikh Sharif Saleh ya zube, sai me kuma ya rage? Wannan kawai guda biyu na rantse da Allah misalin su mukai. Malam Nasiru Kabara namu na nan Kano bai taɓa yin raddi wa Abubakar Atiku Sanka, Shehu Sanka, bai taɓa yi masa martani a martanin bai masa gurin Arabiya ba. Ya ce masa gaba ɗaya baka san Larabci ba, aka yake gaya wa Abubakar Atiku Sanka, Malam Nasiru Kabara. Amma wannan ya rage daga cikin kibar Shehu Atiku Sanka a gurin mabiyansa. Kuma yana yin kuskuren, ka koma Husulul Amani nasa, kaga abubuwan da ya rubuta a ciki. Kai ba wannan ba, tsaya. Ka koma cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Az-Zahabi, juz'insa na 14, shafi na 269, a ƙarƙashin tarjamar Abu Hamid Al-Ghazali, Hujjatul Islam suke ce masa. Amma yana daga cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala bai bawa Ghazali ba, shine mai littafin Ihya Ulumuddin. Dai ka san aka ce da kai Ghazali, ka san waye Ghazali, ka san irin gudunmawa da irin yadda suka riƙe shi. Kwata kwata bai iya nahau ba. Kwata kwata bai iya bai san nahau ba. Kuma Zahabi ya kawo a cikin siyar. Haka a cikin tarjamarsa ana yawan kawo ita wannan maganar. Zahabi ya kawo yake cewa wa mimma kana yu'taradu bihi alaihi, na daga cikin abin da ake bijirarwa ko ake masa i'tiradi a kansa shi Al-Ghazali, wuqu'u khalalin, shine samuwar matsaloli da gibi da tasgaro min jihatin nahwi fi athna'i kalamihi, yadda in yana zance ko yana karatu ake samun gibi da yawa na nahwu, bai iya ba Ghazali. Wa ruji'a fi, ya ce a ƙarshe aka zo aka yi masa muraji'ar kurakuransa na nahwu. Malamai suka zauna da shi suka ce Malam Ghazali, ya akai kake barna a nahu haka kaza kaza kaza? A ƙarshe ya ce wa tarafa annahu ma marasahu. Da bakinsa Ghazali ya buɗe baki ya itirafi ya ce wallahi ban iya ba ne. Yanzu shikenan Ghazali ya zube ya zama dan iska kenan a fahimtar ku. Ba na faɗa da wannan, an san ba yaran mu ba ne ba irin wayannan abubuwan, amma misali muna arai yaran ku ne, kamar muna muku ilzami ne na halin ku. Idan ya kasance kawai mutum zai lahani ko zai ja baki ba daidai ba ko zai kuskure gurin jan baki, shikenan yanzu ya dawo jahili, ya dawo mutumin banza dan iska. Ga Ghazali, Zahabi ya rubuta, yace da kansa yayi itirafi ya ce wallahi shi bai iya nahawu ba. Ashe Ibrahim mun kawo ya kuskure, ga Sharu Sale mun kawo wurin guri 4 ko 5 yayi kuskure shi ma ana hau. Yanzu duk sun da jahilai yan iska. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne ba. Kamata yayi a ce ɗaliban ilimi suna da wata sifa, ita ce sifar mu'amalantar junansu da tausayi da ƙauna. Lokacin da kaga wani ɗan uwanka ya faɗa wani kuskure, kuskuren da kai ma baka wuce ka faɗa masa ba. Duk wanda yake zuwa zaure karatu, in dai kana zuwa makaranta zaure karatu, ka sa ka durƙusa gwiwoyinka ka ja baki a fasa, wallahi sai kai bata. A gaban ka malami wanda kai ka san wannan malamin ka ne, kai kanka zaka je zai shekara 5 yana karantar da kai bai muraja'a ba, wallahi zai zo yana jan baki a gaban babban malami ana jan baki, wallahi sai an mai gyara, sai an mai gyara. Ka nemi manyan malamai da suke karatu ana ja musu baki kaji mai jan bakin ya iya fannin sosai, ya san lugha wallahi, amma yana jan baki za ga malam yana dakatar da shi yana ba haka ba ne kaza ne.
Kawai sai wani daga cicciro ne ya ce ai wannan ma jahili ne bai iya karatu ba. Wannan ba daidai ba ne. Al-Imam At-Tabari, Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir, Shaykhul Mufassiri, idan ka koma cikin littafin Mu'jamul Udaba na Yaqutul Hamawi, ana cikakken littafin sunansa shine Irshadul Arib ila Ma'rifatil Adib. Idan ka koma mujalladin sa na 6, shafi na 2249, ƙarƙashin tarjama ta 1010, ita ce tarjama shi al-Imam At-Tabari. Zaka ga ya kawo tarihi na shi al-Imam Ibn Jarir At-Tabari. Ya san Al-Qur'ani, ya san lugha, ya san kaza, amma kuma bai san ilimin arud ba. Bai san ilmul arud ba. Yanzu shikenan kuma ilmul arud yana daga cikin ilimai da suka ginshiƙai a babul lugha. Da su ne zaka san waƙa, domin waƙa tana daga cikin abin da adabin Larabci ya tsayu akai. To Ibn Jarir At-Tabari, Shaykhul Mufassirin, bai san shi ba. Ya ba da labari ya ce wata rana ya shiga ƙasar Misra, sai kasance ɗalibai da malamai suna ta zuwan masa da tambayoyi, suna masa imtihan, ana son a ikhtibarin kwakwalwarsa a ga shin wani zurfi yake da shi a harkar ilimai. Ibn Jarir At-Tabari ya ce wallahi duk fannin da aka zo min da shi sai na ba da amsarsa. Wannan ya zo ya bugi ciki na in bashi amsa. Ya ce ana zaune kawai wata ran sai wani ya zo min ya yi min tambaya a cikin ilmul arud. Ya ce wallahi ban sani ba, dan ban iya shi ba. Sai ce amma ka yi haƙuri ka tafi. Yanzu gashi bai iya ba. Wannan bai sani din ba sai ya zama masa ƙaimi. Sai ya zama masa ƙaimi. A daren wannan ranar, a yammaci aka yi mai wannan tambayar. Da daddare je nemi littafin Khalil wanda ya rubuta a babin Arud. Ya ce a daren ranar i karanta. Da ya karanta wannan littafin da safe ya ƙware a fannin. Kawai sai gashi yana tambaya yana ina wannan wanda yi min tambaya je akan ilmul arud da ban sani ba. To ya zo yau ya mun wannan tambayar. Ya zauna kuma sai gashi ya zama cikakken masanin ilmul arud a dare ɗaya. Amma kafin a masa wannan tambayar bai sani ba. Bai sani ba. Wannan baya mai da mutum ya koma. Al-Imam Tabari muke baka misali yanzu. Akwai ɗaya daga cikin malamai, ga littafin sanan, Kitabu Ta'awili Mukhtalafil Hadith, gashi na Ibn Qutayba. Ibn Qutayba ya rasu shekara ta 276, shine shekarar rasuwar Ibn Qutayba. Idan ka ɗauki wannan littafin nasa, ka buɗe shafi na 275, ya kawo wani jawabi mai tsada mai kyau dangane da waɗansu dalilai da ke sanya waɗansu cikin 'yan bidi'a ko cikin masu faɗa da malaman hadisi su ƙi karɓar hadisi daga gurin wasu. Sai ike kawo dalilin ko illar, sai ike yin warware a kanta. Abinda i masa unwani da shi shine da'afuhum bil lughati wal ma'rifa. Raunin da waɗannan malamai suke da shi a fannin lugha al-arabiyya da kuma ma'arifa. Ga abin da yake cewa, wa amma ta'anuhum alaihim bi qillati al-ma'rifati, amma sukar da suke yi ga malaman hadisi bi qillati al-ma'rifati lima yahmilun, domin suna da ƙarancin sani dangane da abin da su waɗannan masu suka suke ɗauke da shi na jarin ilmin lugha, wa kathratil lahani wat tashif, da yawan samun lahani da ake yi ta ɓangaren lugha a gurin su waɗannan malaman hadisi din. Yace fa innan nasa la yatasawuna jami'an fil ma'rifati wal fadl. Yace to kai sani cewa fa mutane ba su daidaita su zama daidai a gurin abin da ya shafi ilimi da kuma falala. Walaysa sinfun minan nasi, babu wani sanfi daga cikin mutane illa walahu hashwun wa shawbun, face sai ka same shi yana da tuba-tubai da kurakurai. Fa aina hadha al-a'ibu lahum an az-zuhri. Yace wannan me yi wa malamai ba'a din, yana suka sai ce busu iya lugha ba, busu iya wannan ba. Yace ina yake da matsayin al-Imam az-Zuhri, alamin nasi bi kulli fan, wanda yake yana daga cikin mafiya sanin mutane fannuka masu tarin yawa, wa Hammad ibn Salama Da Hammadu dan Salama, wa Malik ibn Anas, da Imam Malik ibn Anas, wa Ibn Aun, da Ibn Aun, wa Ayyub, wa Yunus ibn Ubaid, wa Sulaiman at-Taymi, wa Sufyan ath-Thawri, wa Yahya ibn Sa'id, wa Ibn Jurayj, wal Auza'i, wa Shu'ba, wa Abdullah ibn Mubarak, wa amsali ha'ula'i min al-mutqinin. Da makamantan waɗannan cikin malamai da suke tabbatattu masu tabbaci a cikin ilimi. Yace amma wa'annan wallahi duka an same su da tuba-tubai da kurakurai. Sai ya ce ala tanan ka sani an haɗu akan annal munfarida bi fannin min al-funun, duk wanda ya taƙaita da wani fanni daga cikin fannuka na ilimi, munfaridun annal munfarida bi fannin min al-fununi, wanda ike yayi tafarrudi da wani fanni daga cikin fannukan ilimi, a ce wannan masanin ilimin hadisi ne, ko a ce wannan masanin fiqh ne, ko a ce wannan masanin aqida ne, ko wannan a ce masanin lugha ne, la yu'abu bizalali fi ghairihi, ba a aibata shi idan yayi samu zamiya a wani fannin da dama ba shine fannin da yayi tafannuni a cikin sa ba. In ya zame, to wannan fa shekara 200 da wani abu aka rubuta wannan maganar. Magana nake karanta maka yanzu ta shekara 1200 malamai sun rubuta, Ibn Qutayba. Yasa idan kaga wani ya kafa kyamara, wai shi abin da ya zauna zai yi, zan yi bayanin wane bai iya larabci ba, ko zan yi bayanin wane da kurakuran da yake yi, shi wannan shine abin da ka zauna za ka yi, ba a babin raddi ba ko martani. Akwai wanda zai yarfa maka ya ce baka iya lugha ba, sai ka ce to ai kai ma ga naka kuskura, dan ka nuna masa cewa dan karama. Wannan ba wannan babin ba ne. A wannan babin shine zaka ga Abdul Jabbar malamai suka dinga masa irin wannan rubdugun. Malam Rabiu Allah ya kara masa lafiya, Rijiyar Lemo, akwai littafi da ya rubuta na Tabinu Kadhibul Muftari, ya kawo kurakuran Abdul Jabbar din ta fuskar lugha. Haka akwai Malam Murtaza An-Naisi a cikin shi ma ɗaya daga cikin littafansa da yawa Abdul Jabbar raddi, shi ma kaman littafin da yayi wa kaman akan Asma'ul Husna ɗin nan, kaman a ciki shi ma ya kawo kurakurai da shi Abdul Jabbar din ya faɗa kansu a babul lugha. Wannan ya halatta idan wani ya goranta maka a wannan babun ya ce baka iya ba, shi ma ka nuna masa bai iya ba ai, ko ka ɗauko masa tsofaffinsa ka ce ai kai ma ga tsofaffinka sun faɗa wannan ramin. Kaga idan zan koma makaranta wanda suke rayayyu a cikin su, in makaranta yanzu zan fara zuwa kenan, sai mu tafi tare da ni da su, ga kafata ga kafarsu, ga kafata ga kafarsu. Kuma yanzu ya rage nasu, yanzu mun kawo musu kuskuren Sharu Sali, to alhakin su ne, haƙƙin su ne su je su mai nasiha, su ce malam gaskiya ka dinga gyarawa kana batawa, ko su sa masa littafi su karantar da shi a zawiya, ko kuma makarantar da nake zuwa ya zo mu dinga tafiya tare. Tun daga shi harful jar yana bata shi, ismu anna yana batawa, da makamantan ire-iren waɗannan abubuwa da muka kawo babu misali. Saboda haka sai ike cewa sun haɗu akan cewa wanda ike yayi tafarrudi da wani fanni, la yu'abu bizzalali fi ghairihi, idan ya samu zamiya a wani fannin to ba a masa aibi. Ya cewa walaysa alal muhaddisi aibun an yazilla fil i'rab. Kaji kalmar nan. Yace walaysa alal muhaddisi aibun, malamin hadisi babu aibu a kansa, an yazilla fil i'rab, idan ya samu zamiya ko karkacewa gurin i'rabi, ma'ana gurin nahau, gurin nasab, gurin fataha isa kasara, ya ce la yu'abu alai, la yu'abu alai. Yace laysa alal muhaddisi aibun an yazilla fil i'rab wala alal faqihi an yazilla fi shi'r. Haka masanin fiqhu, malamin fiqhu wanda zai biya maka mukhtasar, ya biya maka kaza, ya san fiqhu, ya san mazahib, sai kuma ya zo zai kawo maka wani shi'iri na jahiliya, kawai sai kaga ya kuskure. A ba za ka yi masa aibi ba, dama ai ba fannin sa ba ne, ba fannin sa ba ne. Yace babun ilimi ba a wannan. Yace inna ma yajibu ala kulli dhi ilmin an yutqina fannahu. Abin da ya zama wajibi akan duk wani ma'abocin ilimi shine yayi itiqanin fannin sa. Idan kai malamin aqida ne, to ya zama na aqidarka kana itiqani akan ta, kana daddaka ta. To wannan itiqani a fanni shi kuma abu ne da yake tafiya a hankali, a hankali ake tafiya a cikin sa, ba rana ɗaya ake zama mutafannini ba, sai ka bi mataki bayan mataki. Wannan abin da ake karantawa misali a jami'a, wani course, a ce kana karanta Islamic studies ko kana karanta economics misali, ko kana karanta accounting, zaka ga wannan digiri yake a fannin. In ya gama zai shiga Zai masters. A the same process ne, amma a hankali yake itikanin wannan fannin. Ya wuce matakin digirin farko, ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku, yanzu ya zama professor ma a wannan fannin. To a haka ake bi a mataki. Yanzu wanda yake a matakin masters ɗin, ba za ka ce da shi kana expecting ɗin shi ya zama kaman professor da yake a wannan matakin ba. To a mataki mataki ake bi. Sai ya ce wa inna ma yajibu ala kulli dhi ilmin, abinda yake zama wajibi akan dukkanin wani ma'abocin ilimi, an yutqina fannahu, shine ana so ya itiqanin fanninsa, idza ihtaja an-nasu ilayhi fi, yayin da ya kasance mutane suna da bukatuwa zuwa gare shi a cikin wannan karatun fannin, wanqa'adat lahu riyasatu bihi, kuma aka saka masa kaman jagoranci ko shugabanci na karantawa a wannan fannin, ya zama kaman malami. To wannan fannin da zaka zauna ka karanta, in zauna ga kujera zan karantar da ku hadisi, to ya kasance na itiqanin wannan hadisi. In zauna zan muku tafsirin Alqur'ani, to ya kasance na zama mutqin, ina da itiqani a ciki, itiqani da gwargwadon yanayin ɗalibtata. In na kai mataki kaza, to in yi karatu a wannan matakin. Ba kai saka fita daga cikin zone ɗinka ba. Duk yadda ka kai da kwakule-kwakulenka da kakale, dole akwai wani level da nan ne naka, ba za ka fita ba. Wanda kuma duk yake ya ɗara wannan fannin, in ya ganka, to zai san eh, kana ƙoƙari a class ɗinka, amma baka ƙaraso shi ba. Duk fannin ilimi haka yake. Shi yasa zaka tausaya wani kaga ya zauna yana kwaye kwaye. Allah ya sauke, Allah ya mana afuwa. Idan ka tafi shafi na 277, zaka ga Ibn Qutayba yana cewa wala a'lamu ahadan min ahli al-ilmi wal adab, ya ce ban san wani mutum ɗaya ba daga cikin ma'abota ilimi wal adabi da ilimin larabci, adab lugha kenan, illa wa qad asqata fi ilmihi, wallahi face yayi kuskure a cikin iliminsa duk cikarsa. Yace face wallahi sai ka same shi ya samu bata da kuskure a cikin iliminsa. Kal Asma'i, ya ce kaman al-Imam al-Asma'i, masanin lugha, masanin nahwu, amma yayi kusakurai. Yace wa Abi Zaidin, haka da Abi Zaid, wa Abi Ubaidata, da Abi Ubaida, wa Sibawaihi, da limamin malaman nahwu, shi ma ya fada kurakurai a nahwu din, wal Akhfash, da malam Akhfash, malami ne na qira'at da lugha, wal Kisa'i, Ali ibn Hamza al-Kisa'i, ɗaya daga cikin malaman qira'at, shi ma malami ne masanin nahwu da qira'at, shi ma ya fada cikin kurakurai, wal Farra, da al Farra, wa Abi Amr shaybani, da Abi Amr shaybani, wa kal a'immati min qurra'il Qur'an. Yace kai ba waɗannan kaɗai ba, hatta limamai daga cikin malaman karatun Alqur'ani su ma sun fada cikin manya-manyan kurakurai. Yace wal a'immatu minal mufassirin, haka an samu manya-manyan malamai daga cikin masana tafsirin Alqur'ani su ma sun fada cikin kurakurai. Sai ya ce wa qad akhadha an-nasu 'ala ash-shu'ara fil jahiliyyati wal islam al-aqta al-qata. Wa qad akhadha an-nasu, an-nasu zai zama fa'il marfu kenan. Yace wa qad akhadha an-nasu 'ala ash-shu'ara fil jahiliyyati wal islam al-qata'a, al-qata'a maf'ulun bi, zai zama mansub. Wa qad akhadha an-nasu 'ala ash-shu'ara fil jahiliyyati wal islam al-qata'a fil ma'ani. Yace haƙiƙa mutane, ma'ana malamai, sun riƙata daga mawaƙan jahiliya, masana larabci kenan na zamanin jahiliya, wal islami, da kuma mawaƙa na lokacin musulunci, an riƙa daga gurinsu. Me aka riƙa daga gurinsu? Al-khata'a, kuskure, fil ma'ani wa fil i'rab. An riƙi kurakurai a gurin daga gare su a cikin ilmul ma'ani da kuma al-i'rab, shine nahwu. Yace an riƙa wannan daga manya-manyan malamai cikin manya-manyan masana lugha tun jahiliya har zuwa shigowar addinin musulunci. An riƙa al-aqta, kurakurai, fil ma'ani wal i'rab, a cikin ma'ani, ilmul ma'ani, da kuma al-i'rab, ilmun nahwu. Wa qad akhadha an-nasu 'ala ash-shu'ara fil jahiliyyati wal islam al-khata'a fil ma'ani wa fil i'rab, wa hum ahlul lughati. Yace in kuma ana maganar lugha arabiyya, wa'annan su ne ma'abotanta. Wa bihim yaqawul ihtijaj, kuma idan aka zo ana maganar hujja a lugha, su ake ambato a ce ai wannan hujja ne a lugha, wannan shine daidai a lughance domin wane ma ya faɗa.
Amma gashi shekara 1200 ake gaya maka wannan maganar. 1200 ma da ɗoriya. Wa qad akhadha an-nasu ala ash-shu'ara'i fil jahiliyyati wal islam al-qat'a fil ma'ani wa fil i'rab. Na maimaita maka wa fil i'rab ana hau. An niki manya-manyan malamai tun a can. Amma ba za a ce musu jahilai ba. Ka koma ka karanta tarjamar wannan mutumin Abu Hamid Al-Ghazali a cikin siyar. Tare da bai iya nahau ba, kuma an kawo a cikin siyar din an faɗa a tarjamarsa an ce bai iya nahau ba, kuma da kansa yayi itirafi ya ce wallahi ban iya ba. Amma ka duba yaban kuma da aka yi masa gurin karantarwa. Ka duba yaban da aka yi masa a gurin karantarwa. Ba wannan kadai ba. A ji wannan batun duka. Ɗauki littafin Awasim. Littafin Awasim. Gashi, littafin Awasim na Malam Abubakar Madate. A bayan littafin nan a ƙarshe ya ambaci waɗansu manya-manyan jigajigan malamai da su suka koma suka wa littafinsa muraja'a, suka yi taƙariri a kansa a ƙarshen littafi kenan. In ka suka ce sun karanta littafin, abin da yake a ciki daidai ne. Tsakanin kuskuren nahau da na sarfu, na rantse da Allah sun fi guda 100. Wanda wannan duk kuskuren da aka samu a cikin littafin yana koma zuwa gare su, domin sun sa hannu sun yi tauƙi sun ce daidai aka rubuta a littafin. Kaga yadda ake mai da maktaba ta zama maktab, labirari ta koma teburi. Kaje kaga abin mamaki a cikin littafin Awasim. Ba kurakuran da aka samu a littafin Awasim ne suka fi matsala ba, ba kusakuran da aka samu a cikin littafin Awasim su suka fi bayar da mamaki ba. A waɗanda suka saka hannu akan cewa abin da aka rubuta a cikin Awasim din daidai ne, su za su baka mamaki. Malam Abdullahi Uwaisu babban malami ne na zaure, masanin lugha, masanin fiqh, amma ya ce daidai aka rubuta a cikin Awasim. Profesa Rakaka na Jami'ar Bayero, Imam Nasir na Kofan Mata, wayannan dukkaninsu udaba ne, masana adab ne da larabci da nahau, sun san qawaid na Arabiya. Ga suna nan kusan mutum nawa lissafa, amma ka koma cikin littafin ka ga tashin hankali da abubuwan da suke cikin sa. Saboda haka a ƙarƙashin wannan gabar maganar da nake faɗa shine, wane yayi kuskure daban, cin mutuncinsa da iskatinsa a cikin al'umma da nuna cewa bai kai ba, shi ma wannan daban. Idan za ka ci mutuncinsa ko za ka wulaƙanta shi, ka tozartar da shi, ka zage shi, ba don komai ba sai dan ya faɗa cikin kuskure, wannan yana lazumta maka ka zagi shehinanka, domin su ma sun faɗa kuskuren da yake irin wannan ko sama da shi. Sharif Salamin kawo kuskuren da ya faɗa a cikinsa a cikin huruful jar. Huruful jarri. Huruful jar. Ka duba kusan kuskure uku muka kawo iyaka na huruful jarri guda biyu. Ismu anna ya faɗa a cikinta. Kana gani ismu inna ya faɗa a ciki. Kana kallo mudafun da mudafun ilai, mubtada da khabar ya faɗi. Ga Sheikh Ibrahim kana ganin sa jam'u muannathu salim yaje imaka wa raf'a. Anna hadhihi sifatul lahi ta'ala. Zai zama sifa, zai ce sifati, yace sifatu. Yanzu duk gabaki ɗaya kawai sai in zo sai in sa kyamara. In ku mahaukata ne kuna irin wannan, mu wannan ba shine layin mu ba. Ba shine layin mu ba. Kuma alhamdulillah makaranta ba wanda zai gaya mana zuwa makaranta. Alhamdulillah. Muna zuwa kuma muna ci gaba da dagewa da zuwa. Kuma duk wanda ya ce da mu ga kuskuren mu muna maraba, mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Za mu ci gaba da zuwa, amma kuma za mu kuma mu ci gaba da cewa aqidar kowa Allah ne kafirci ce. Kuma ga inda take a cikin littafi, al'umma su guje ta. Za mu ci gaba da cewa duk wanda yake matsayin kansa matsayin manzon Allah ƙarya yake yi, ku daki kansa, ku dawo da shi ƙasa. Duk wanda kaga suna neman su dinga yau irin wannan tsagerancin, suna wannan rawar kan, wannan abin ne da ake yi ba sa so. Ko wannan sautin da ike isan musu da wannan saƙon ko ike tona wannan asiri nasu, ba za su rufe shi su hana shi motsi.
Da me za su hana shi? Ba wai su ɗauko su ce abin da i faɗa ba haka ma'anar take ba, ga fassara ingantacciya. Wanda wannan mu shine abin da muka yi tsammani daga gurin su. Za mu karanta kaza a littafin ku, za mu ce ga kaza ake nufi. Maimakon ku fito ku Musa ko ku ƙaryata, sai ku je ku makale wa wani abu wanda kwata-kwata ba shine gurin su kuwa ba. In ba kuskuren nahawu ne shehunan ka sun yi. Kaga su ma bisa halatta a karɓi magana daga gurin su ba kenan. Amma ba wanda zai faɗi wannan sai jahili. Ba wanda zai faɗi wannan magana sai wanda bai san abin da yake yi ba. To amma ganin kun kutsa cikin abin ne shi sa muka ce kai bara mu ba ku amsa. Amma ba dan kutsawar da kuka yi ba, ba wata buƙata, ba wani wanda zai wani saurare ku dan an san ba harkar karatu kuke ba. Yanzu Ibnu Qutayba gashi shekara 260 da wani abu ya rasu, shekara 1000 da wani abu yake gaya maka labarin nan. Yace da yawa daga cikin al'uda ba waqad akhadha an-nasu ala shu'ara fil jahiliyya wal islam al khata'a fil ma'ani wal i'rab. Al ma'ani wal i'rab, ilmul ma'ani da ilmun nahwu gaba ɗaya an kama al a'imma wa hum ahlul lughati wa bihim yaqul ihtijaj. Da su hujja take tsayuwa ma ta lugha, amma an kama su da kurakurai a irabi, an kama su a kaza. Abu Hamid al-Ghazali bai iya nahwu ba, kuma da kansa aka zo aka yayi itirafi, Siyar A'lam an-Nubala Zahabi ya kawo, ya ce wallahi ban iya ba, kuma shine mai littafin ya Ulumuddin. Kawai saboda kai dan gidan ba gidajiya ne, kawai sai ka zauna kawai sai ka dinga tsine musu albarka, kana zagin su, kana ce musu jahilai. Abinda kace musu jahilai da shi shahinan ka to sun fada ciki. Ba mu ce ka fito ka tsine wa naka malaman ba, ba mu ce ka fito ka tsine musu ba, amma dai ya zama wajibi lokacin da ake tafiya to a tsaya akan layin da ake yin tafiya a kansa. In kuskure ne, misali na yi kuskure a guri kaza, kai ma zaka iya fadawa, kai ma kana fadawa. Kuma ni da ma sifar in fada kuskure ta wace, ɗalibi ne ni. Ɗalibi dan ya fada kuskure ai ba abu mamaki ba ne. Kuma ina maraba, muna maraba da kuskure. Dan duk wanda ya ce da kai ga kuskuren ka gyara, ai masoyinka ne. Amma kada a ci mutunci. In ko za a ci mutunci to kai ma ka buɗe ƙofar a kamo naka dattijan da suka fada irin wannan kuskuren a ci mutuncin su, a kama gemunan su, a mammare su. Za a iya wannan cikin sauƙi. Saboda haka wannan ba abin da zai canja, ba abin da zai rage, bal sai dai ma ya ƙara ƙaimi wajen ci gaba da ɗebo miyagun aƙidu da suke cikin littattafan ku na aƙidar wahdatul wujud, allantar da kowa, aƙidar kafirta kowa, da cewa duk wanda ba ɗan ɗariƙar ku ba arne ne ma, ba ma musulmi ba ne ba, yana na rubuce. Allah ya tura kowa cikin halaka, ba wanda zai tsira sai ɗan ɗariƙar ku. Wannan duk kaga kafirci ne, wannan duk kaga kuskure ne kam, afwan, ba daidai ba ne ba. Dan haka wannan ita ce gaba ta farko da zan magana akai. Gaba ta biyu ita ce mas'alar lahani a cikin Alkur'ani. Sheikh Malam Adam Abdullah Hafizahullah, mun san irin damuwar da 'yan bid'a suke da ita a kansa. Mun sani ba sa ƙaunarsa. So ƙiyayya su gare shi ƙiyayya ce ta musamman, da kuma duke da za su nuna aibinsa da kuma yadda za su nuna cewa bai iya ba ko yana da kuskure a guri kaza za su, wanda kuskure kamar yadda muka faɗa ba wanda ya kuɓuta daga faɗa cikin kuskure. Sun ce babu wani ingarman doki face sai ka same shi yana yin tuntuɓe. Ɗan adam ne. Kamar yadda muka tabbatar maka yanzu, shehinan ka su ma sun faffaɗa, kuma manyan shehinai. Shehu Ibrahim ya faɗa, Sheikh Sharif Saleh ya faɗa. Na san duk wanda zaka kawo kuma a kasan su yake. Shi yasa na tsaya akan su kai ban kawo maka wani ba. Kuma na kawo maka misali da littafin Awasim da abin da yake cikin sa na tarin kurakurai, ga kuma manyan shehinai ne suka sa hannu suka ce sun gamsu da abin da yake cikin sa. To mu ɗauki abin da ya shafi kuskuren Qur'ani. Malam ya zo karanta aya Alqur'ani sai ya fada cikin kuskure, wanda wannan kuskuren da yayi a gaban kutubar bayan yayi gaba lokacin da ya zo tarjama kenan, ya kawo ita wannan ayar, ya karanta ta a yadda take, kuma ya fassara ta, kuma ya isar da saƙo a cikinta. Wanda ni babban abin da ya faɗo kan hankali na ma kawai shine ma'anar da i bayar a cikin wannan ayar da saƙon da ya fitar a cikinta shi ya musu zafi yasa su ciro wannan kuskuren.
Tare da cewa za mu nuna musu kuskuren Alƙur'ani daga rubutun shehunsu yanzu nan. Aya Alƙur'ani ya rubuta ta ba daidai ba, kuma da za a fassara ta fassara Hausa ita ma sabo ce. Bara ku ji abin mamaki da malamin karanta ayar lokacin da izo, kaga da a ce wannan abin yayi da gaske da suke faɗa, to ya kamata da yazo fassara ma maimaita. Amma bari ka ji.
Zai ce idan har Allah tabaraka wa ta'ala a Qur'ani zai ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam.
To huɗuba ce ya biya wannan, ya zauna sai tashi kuma sai karanta wannan. Ma'ana wancan da i kuskure ne. To wannan wani irin zalunci ne? Wani irin zalunci ne mutum ya karanta aya ya kuskure gurin karantawa a karan fari, ya zo sake karantawa a karo na biyu sai i gyara ɗaya kenan. Na biyu ya ƙara karantowa tare da fassara ingantacciya, bayan fassara ya ɗora da ƙarin bayani sharhi akan ayar. Sannan kafin ita wannan ayar ayoyi nawa ibiya a wannan tsayuwar daidai, hadisai guda nawa kuma i karanta daidai. Dan uwa ku koma ku saurari huɗuban nan. Malam huɗuba aka tsantsara aka zuba akan wahdatul wujud, aka yi kwatsa-kwatsa da wannan tsinani aqidar. Aka ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani aka karanto karatu na tashin hankali a ciki. Abin da ya tayi musu da hankali kenan. A ciki malam ya kawo labarin haɗuwar Ibn Arabi al-Hatimi da shi da Annabi Harun alaihi salam. Annabi Harun wai yake tambayar wannan shi Ibn Arabi yake tambayar Annabi Harun, yace Annabi Haruna, faɗin da kake cewa Annabi Musa fala tushmit biyal a'da, aina al-adu alladhi tushiru ilai? Wannan adu ɗin, abokin gaba da kake cewa Annabi Musa kada ya sa abokan adawar su maka dariya, yace su wane ne wannan abokin gabar da kake magana akai ne ya kai Annabi Haruna? Wa hal thamma shay'un kharijun anillah? Wai dama akwai wani abu ba Allah ba, akwai wani abu da ya fita daga zamantowa Allah? Da kanta fa aka yi huɗubar, an fa kawo wannan kissar a huɗubar to dan a ɗauki hankalin mutane daga kai. Sai aka ce ai gashi yayi bata aya, ai ya ma zagi ubangiji. Kuma da izo fassara sai i kawo ayar, sai i biya ta daidai, sai biya ta daidai, kuma yayi raga-raga da waccan aqidar. Ku koma ku saurare ta, za ku fa'idanta ƴan uwa, kuma za ku ga dalili a cikin wannan hutubar ƙarara wanda isa mutanen nan ba sa ƙaunarsa. Kuma a huɗubar ya bayyana da bakinsa, ya ce in za ka so shi ka so shi akan wannan yaƙi da wannan mummuna aƙidar. Kuma in za ka so shi dan za ka ƙi shi yana yaƙi da ita, ka je kai ta ƙin ice kai idan akan ta ne ma ka ƙi ƙinsa dan kai maƙiyinsa ne, har tsinuwa da malam zafi yayi ana, ko ba haka bane? Amma yayi magana mai kyau, ka koma wannan kutubar ita kaɗai za ta gaya maka waye shi. Kaga yadda yake magana daga cikin ƙashin zuciyarsa, yadda yake nuna ƙinsa da wannan mummunan aƙidar. Bari ka ji abin da yake faɗa akan ita wannan ayar, kafin na zo na nuna muku kuskuren ta shi ma ogan nasu ya faɗa akan Alƙur'anin kuma dai har wa yau.
Idan har Allah tabaraka wa ta'ala a Qur'ani zai ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Hakika sun kafirta wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne.
Haka ce, haka take.
To yaya ga mutumin kuma da ya fito a littafin sa ya nuna cewa da kafirai da munafukai da yara ƙanana da mahaukata da najasa da abin da yake da wari da ɗoyi duk sunansa Allah. Wayancan kawai Annabi Isa da yake da tsarki, Annabi Isa da yake annabin Allah, suna ce masa Allah, Allah ya ce kun kafirta, kun fita daga musulunci. To ina ga wanda bai ma kai daraja Annabi Isa ba, dai ya karkata ya ce komai Allah ne.
To wannan fa ita ce huɗubar. Ƙarƙashin wannan ayar da aka yi gutsara aka ce ya zagi Allah, da ya zo fassara ta kaji tsarkake Allah yake yi, wanke ubangiji yake, yana lugude akan masu allantar da bayi. Amma saboda siyasa Wai sai aka wawaitar da hankalin wasu dan wasu zance. Ai ga aya ma bai karanta da daidai ba. Ai ga aya ma ya kaza ba daidai ba. To bara ku gani. Wannan littafin shehu ne ai. Jawahirur Rasail. Jawahirur Rasail. Ka buɗe juz'in sa na ɗaya. Juz'i na ɗaya, shafi na 168. Bara mu karanta shi tare da ku. Bara mu kunna kyamarar baya. Gashi littafin Jawahirur Rasail. Kun gan shi ko? Juz'in sa na ɗaya, shafi na 168. Da Allah duk wanda yake da Alƙur'ani ya buɗe. Suratul Anfal ga ta nan na yi mata jallayi. Wa hadahu ila siratil mustaqim. Ka ganta lungurin? Sai ya ce liyalika man halaka an bayyinatin. Da Allah a cikin wannan Alƙur'ani wannan ayat take. Liyalika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Da Allah waye iwa wannan Alƙur'ani wannan barnar. Liyalika Jawahirur Rasail juz'i na 1 shafi na 168. Gashi liyalika liyahalika ne shine aya Alƙur'ani. Liyalika, me liyalika take nufi? In zaka fasara ta da Hausa, liyalika man halaka an bayyana. Ka gani? Liyalika man halaka. To yanzu wannan gashi barna ce Alƙur'ani aka yi ta kuma shehu ne ya yi ta. Ba shi suna da kanka, me yayi a nan? Ai ba a kuskure Alƙur'ani, ai kaza kaza bai iya ba. To yanzu wannan ya iya shi gashi. Liyalika man halaka an bayyana, shafi na 168, Jawahirur Rasail gata. Liyalika man halaka an bayyana. Liyalika man halaka an bayyana. Ina ta nunawa don kowa ya gani. Liyalika man halaka an bayyinatin. Liyalika gata. Liyalika gata. Wannan a cikin wani Alƙur'anin take. Ban ƙi ba ko da akwai izifi 61, amma dai izifi 60 da muke da shi babu wannan ayar. Liyalika. To yanzu wannan kuskuren da bawan Allah nan ifada, wannan dattijo, yana halatta min mutuncinsa? Ku nake tambaya, yana halatta min mutuncinsa? In fito in ci mutuncinsa, in keta masa alfarma, in ce mar jahili, bai iya Alƙur'ani ba, bai san liya halika man halaka an bayyana ba, ya zo yana liya lika, jahilan banza dan iska kaza kaza. In ci mutuncinsa ni ma in zazzage shi da kuke yi. Bai kamata ba. Wato ɗaliban ilimi fa suna da sifa. Kamar yadda malamai suke da sifa, to haka su ma ɗalibai suna da sifa. Yadda ɗaliban ilimi suke da laduba, yadda malamai suke da adab wa'anda ake nema da su a gare su, su ma ɗalibai fa ana neman su da irin wannan sifofin. Ɗalibi ba a san shi da jiji da kai ba, ba a san shi da girman kai ba, ba a san shi da wulaƙantarwa ba. Da ko inda muna tattaunawa da su cikin mutunci da kimantawa, tattaunawa ta ilimi, ka kawo kaza ba haka ba ne, ga kaza, ƙalubale wannan abu ne accepted, ba wanda kuma baya maraba da wannan. Dan ɗaliban ilimi muna amfana sosai. Wani lokacin ma wani ƙalubalen naka shi zai sa ni in je in yi wani bincike in ga wani abu. Wani lokacin ƙalubalen da zan maka zai sa ka gano wani abu. Wannan amfanar juna ne da kuma haskawa bayin Allah hanya. Duk wanda yake gani yana ganin me yake gudana. A nan masu ɗintar gaskiya suke ganin abu su. Amma cin mutunci, gori, wulaƙanci, cin mutunci, gori, wulaƙanci ba daidai ba ne. Yanzu wani bawan Allah aka turo min, ya zo yana martanin wannan ayar, laqad kafara kaza. Shi ma gurin gyaran sai ya faɗa kurakurai guda biyu. A gurin gyaran sai ya faɗa kurakurai wasu daban sababbi kuma. Cika ta Allah ce, Allah ne kaɗai cikakke. Ku dinga yi wa junanku uzuri, ku dinga yi wa junanku afuwa, ku dinga approaching ƴan uwanku da abin da zai amsa sunan annasiha.
Amma ba wulakanci ba. Shi yasa Ibn Rajab yake da littafi Al-Farqu Bainan Nasihati wat Ta'yir, ko wani abu mai kama da haka ne sun littafin, bambanci tsakanin nasiha da wulakanci, tozartarwa. Shi ta wulakantarwa da tozartarwa ita wannan haramun ce a musulunci. Amma idan ba dan haka ba, duk abin da za a wulaƙanta wani naka da shi akwai shi. Duk abin da za a kalli wani naka a gaya masa mummunar magana akwai shi. Duk abin da yake da akwai wanda za a kalli, wanda ina cewa wani naka ne dan ka ji cewa wani ne da yake kusa da kai, amma ina nufin manyanka, malamanka, shehinanka, tsofaffinka, dattijanka, tari ne na abin da za a ci mutunci su da shi. Amma wannan menene? In na ci mutuncinka menene ribar? Yanzu misali sai na zo ga kurakuran Sharu Sale na nahau sai na kunna, me na koya ma? Me ka koya na fiqihun wannan abin da na yi? Akalla zaka iya cewa eh gaskiya tunda bai iya, yana kuskure a nahu, jahili ne, ka ci mutuncinsa ka zage shi. Kai ma kana zo sai ka ji naka malamin kai ma ya irin wannan kuskuren, shi ma sai ka masa wancan hukuncin. Ya kamata mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga jin tsoron Allah. Harkar addini da harkar ilimi ba harka ce ta tamore ba. Duk wanda zaka ji ya fito misali yana maka karatu akan miyagun akidin ɗariƙa, yana kawo su kamar irin su Malam Habibu Gusau misali, ba wai yana yi ne dan ka ji haushi ba. Shi yasa ga akwai wani dan Niger da yi masa raddi, ya sa masa ila ayin, ila ayin, shi kuma yi masa martani, dan Allah yanzu wannan abin bai daidai ba, gashi shi kuma yi masa martani ya ce ila kitabillahi wa sunnati rasuli. Yanzu ɗalibai ba su amfana ba, yanzu muka koma gashi muna karantawa. Wani malami ne da dan uwansa, malami yi masa magana, yi mai tsokaci, yi risala akan abin da i yana ganin kuskure ne, shi kuma yi masa risala i bashi amsa. Yanzu ga ta zama littafi, ɗalibi sai ya zauna i biya. An samu karuwa a gidan ilimi. Amma kawai sai in zo in sa kyamara in ci mutuncinka, in ce da kai ka zagi Allah, bayan na san lahani ne, kuskure ne a biyawa, amma sai na ce zagin Allah kai, ma'ana intentionally ka zagi Allah. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne ba. Wallahi mu dinga jin tsoron Allah, wallahi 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 mu dinga jin tsoron Allah. Akwai masu irin wannan da neman followers, da Allah suna son su shahara ko suna son a ce ai wane ya iya kaza, yana kaza. Irin wayannan abubuwan kuskure ne, ba daidai ba ne neman followers ta hanyar yin ƙarya da cin mutunci. Wannan ƙofar wallahi tallahi ni gaskiya ba dan wannan dan dalilin na bayan Allah haka da suke dan tuntuɓawa, ba buƙatar mu wannan maganar, ba buƙata, ba buƙata. Saboda haka ƴan uwa ina ba da shawara, kowa ya koma cikin hankalinsa, kowa ya koma ya fuskanci abin da yake gabansa. Mai ƙalubale ya ƙalubalensa, mai martani ya martani in bai gamsu ba. A ci gaba da tattaunawa, tattaunawa ta ilimi. Kurkure kuma duk wanda aka ce da shi ga kuskurenka, wannan ba laifi ba ne. An nusar da kai ga wani abu kana da rauni a kansa kenan, ma'ana ka je ka ƙara bita a kai, ba laifi ba ne. Je ka ƙara bita, an fito maka ga kuskurenka, ba laifi. Amma kada a ci mutunci, kada a wulakantar. Sannan mu sani samo kuskuren shi kuma wannan ba kaskanci ba ne, ba kaskanci ba ne, domin gashi ya faru mun karanto daga gurin manya, ba kaskanci ba ne ba, ba wulakanci ba ne. Saboda haka mu shiga cikin taitayin mu, mu shiga cikin hankalin mu. Kada wani dan bid'a ya zo ya saka kare na malaminka, kada wani dan shishigi ko dan shigogo shigogo ya zo ya sa ka ka haramta wa kanka amfana daga indararan da kake amfana da shi. Akwai malamin da aka haramta maka shi, aka haramta maka saurararsa, wallahi alazim abin da kake amfana a gurinsa ba za ka same shi a gurin wani ba. An cuce ka, an cuce ka. Akwai malamin da in yayi shiru ya daina wani abin, ba wani wanda zai tsaya a makwafinsa yayi abin da yake yi, babu. Wallahi ba wanda zai tsaya a bagiransa yayi irin aikinsa, babu. Saboda haka zaka ga kowa akwai irin Yanayi da ɗabi'ar da Allah igine shi akanta da kuma irin baiwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Amma mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu daina cin mutuncin junanmu. Mu ji tsoron Allah, mu daina wannan abin, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ba. Wallahi al'azimu kuskure ne. Ba daidai ba ne. Mu yi wa junanmu nasiha da soyayya. Mu yi wa junanmu fata na alkhairi. Ya zama na duk sanda na yi ishara zuwa ga wani kuskuren kana ne dan ka gyara. Ko ka ji haushi ka je ka fusata ka je ka gyara. Wannan taimako ne, ci gaba ne ina faɗa. Amma a yi abu cikin hikima da latsafa da mutuntaka. A ƙarƙashin wannan a ƙarshe ina yin a cikin tsakanin abubuwan da suka gudana waɗanda wayannan abubuwa da suka faru suka sa musu damuwa, sawa'un ɓangare ni dama ni ɓangare na ba abin da ya dame ni. Ni ba wani abu da ya bata min rai. Yawwa. Ɓangaren waɗanda abin ya shafa, muna ba da haƙuri ga dukkanin ɓarayin guda biyu. Da Allah kowanne ya yi haƙuri. La'alla wannan ne iyo a'a kai da kake fusata ko kake jin haushi saboda ana maka nasiha ko ana maka karatu, ka sani ba dan a fusata ka ko a bakanta maka ake yi ba. Illa iyaka ka koma ne ka karanta, ka duba ka ga menene abin da ake faɗa. Ina iya tunawa akwai ɗaya daga cikin masu yin wannan abin, Nibras sunansa ina tunani. Ya kira ni a waya kwanaki, ba a fi sati ɗaya ba ko sati biyu. Mun yi waya da shi, ya kira wani akan wata ƙadiyya wadda zan zo zan tattauna ta a nan. Zan tattauna ta a nan kuma zan tabbatar masa da cewa wannan bayanin da ya yi min a kuskure ne. Kuma ma'anar da na faɗa ita ce ma'ana ingantacciya sai da shawahid. Shawahid kuma ƙarfafa daga manya-manyan shehi ne bayan wannan bidiyon ma da muka kunna masa. Ya kira ni a waya. Shi wannan mai cire-ciren wayoyin. Akwai baiti, akwai magana a cikin Jawahir Rasail da na biya ta Shehu Ibrahim akan ambatan Shehu Tijjani a lokacin Ramadan cewa ya fi kowane zikiri, cewa wannan fasara ba haka take ba. Mun tattauna da shi akai. Ya kawo fahimtarsa, na ce da shi a wannan fahimtar ba daidai ba ce, ga fahimta daidai na ka dalilai na. Haka muka yi wayan nan muka rabu. La'alla ya fa'idanta da ni da wani abu. La'alla na fa'idanta da shi da wani abu da maganganun da muka tattauna. Wannan ita ce ‘yan uwantaka. Kaga ɗan ɗariƙa ne. Ni ɗan izala ne ni ko? Ɗan izala ne ni. Amma me? Gashi ya kira wani ya neme ni mun tattauna akan wata mas'ala. Da a ce la'alla wani kuskure na ya bayyana abun zai ce gurin nan kuskure ne, zan karɓa kuma zan gyara. La'alla shi ne ya faɗa cikin kuskure zan nuna masa kuma ina kyautata zai iya karɓa ya gyara. Wannan ba laifi ba ne. Tana gudana, gashi ni ma ta gudana tsakaninmu. Kuma irin wannan zumuncin maintaining ɗinsa ake, so ake ya ci gaba da gudana kada ya tsinke. Saboda fa'ida ce, alfanu ne ga ɗalibai. Fa'ida ce, alfanu ne ga ɗalibai. Amma duk sanda na buɗe ƙofar in zage ka, in ci mutuncinka, in tozarta ka, duk wata alaƙa tsakanina da kai ta tsinke. Ba sauran kimantawa, ba sauran mutuntawa. Soyayya za ta fita, ƙiyayya za ta kafu. Wanda wannan kuma ya saba da ɗabi'a ta ɗaliban ilimi. Ƙiyayya da gaba da faɗa da juna. Wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Don haka a ƙarshe ina fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya yafe mana kurakuranmu, sannan ya ƙara mana himma, zan ce ƙara mana himma a gurin karatu da kuma karantarwa, sannan ya ƙara wa waɗanda suke irin waɗannan abubuwa faɗin ƙirji da fahimtar al'amura yadda ya kamata a ce ana handling ɗinsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya maida mu cikin addinin mu da kuma ilimi mai ruwa da take kyakkyawa, ya yafe mana kurakuranmu, ya shirya da mu ta farki madaidaici. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma da tuntuɓan harshe Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. A ƙarshe ina ba da shawara zuwa ga 'yan uwana musamman mazauna Najeriya a bisa wannan abubuwa da suke ta kaiwa su komo na zanga-zanga da rashin daɗin gari, akan cewa mu kwantar da zukatanmu, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Sautari kakan so abu Amma Allah tabaraka wa ta'ala bai kaddara maka ka same shi a wannan lokacin ba. Wannan baya nufin Allah baya son ka, baya nufin Allah tabaraka wa ta'ala baya tare da kai. Da abin da muke fama da shi ko muke kuka da shi na tsadar rayuwa, na yunwa, na fatara, na kaza, wannan abun ko ninkinsa sama da shi ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salam babu irin jarabawa da bai gani ba a rayuwarsa. An kore shi daga garinsa, ya zauna rayuwar da babu abinci, yana ɗaura dutse a cikinsa saboda yunwa. Sahabbansa yana musu aike su tafi garuruwa masu nisa, ba su da abincin da za su ci, sai dabino ko ganye, ganye na bishiya shi suke cira su ci, ba a dafawa ba a wankewa. Cikin sahabbai akwai wanda ya ce sai da muka kasance ba hayan ya dawo tamkar kashin awaki saboda tsananin halin da aka shiga ciki. Amma duk da wannan halin an shiga Amul Ramada lokacin Sayyidina Umar. Amma duk abin da zaka samu idan ka tattara irin waɗannan jawaban, zaka ga wannan yanayin bai taɓa sa su sun fita daga ɗabi'a ta mutuntaka ba, bai taɓa sa su sun fita daga cikin hali da kuma yanayi na ɗan adamtaka ba. Baya da ɗan adam zai kasance saboda buƙatar ka da abuwa ka wani sarari, ka sadaukar da ranka, a dinga karɓe ku, ana muku irin wayannan abubuwan, bai kamata ba. Demokuraɗiyya aka ce ana yi, amma ka kalli abin da ake a Najeriya ba demokuraɗiyya ba ne, kama karya ce kawai. To kada ka je baka gyara ɗaya ba goma ta lalace. Ba a cire maka subsidy ba, a da maka da subsidy ba a kashe ka, ba a buɗe maka boda ba a kashe ka, kuma jininka ba bin kadinsa za a yi ba, a lalata muku dukiya, a cutar da ku. Ku yi haƙuri, ku maiwa da Allah al'amuranku. Wallahi, wallahi, wallahi duk wanda imayarwa da Allah al'amarinsa sai Allah ya bashi mafita kyakkyawa. Duk wanda imayarwa da Allah al'amuransa, Allah zai bashi mafita da take kyakkyawa. Ba a taɓa bawa Allah zaɓi an maimai da al'amura bai ka ɗauki ba. Kawai dai sharaɗi manzo sallama ya faɗa. Ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Shine sharaɗi. Fa inna Allah la yaqbalu du'a min qalbin ghafilin lahin. Domin Allah tabaraka wa ta'ala baya karɓar addu'a da aka yi ta min qalbin, daga zuciya da take ghafilin, grafkananniya, kuma lahin, wacce take mai cike da wasa. Ku roki Allah a cikin hali na kaskantar da kai, a cikin hali na miƙa wuya, total submission zuwa ga Allah. Ku roƙe shi ya ba ku mafita da kariya a cikin al'amura. Wallahi tallahi Allah zai ba ku mafita. Ashabul ghar, kuncin rayuwa, suna cikin dutse a rufe. Allah suka roƙa sai ga dutse yana buɗewa ba tare da wani ya taɓa shi ba. Ba wanda ya taɓa dutsen, amma addu'a ta sa Allah ya buɗe. Ashe addu'a gaske ce. Abinda baya yiwuwa addu'a tana sa Allah ya aiwatar da wannan abin. Gurin da babu rai Allah ya halicci rai a ciki. Gurin da babu komai Allah ya halicci abu a ciki. Ba abin da ya gagara Allah. Ba abin da ya gagari Allah. Duk zaluncin da shugabanni suke bai kai na Fir'auna ba har yanzu. Mun karanta Fir'auna mun ji me yake yi. Amma sai da Allah tabaraka wataala yi clearing ɗinsa. Yayi clearing atmosphere ɗin gabaki da Annabi Musa ya zo ta sanadiyar sa Allah tabaraka wataala ya gyara al'amura. Amma mu daina tanzara, mu yi haƙuri. Mu yi haƙuri, mu maiwa da Allah al'amuran mu. Mu yi addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya rufa mana asiri. Allah ya sauƙaƙa mana halin da ake ciki a cikin wannan ƙasa. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.